Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na bakwai a cikin wannan series da muke mai suna Koyi SQL. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zan yi bayani akan SQL tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan constraints na SQL. A yau insha Allah cikin wannan video za mu yi bayani ne akan auto increment. Auto increment. Wannan auto increment ana amfani da shi ne domin ya yi generating na number automatically in serial theme format, ya kasance ya yi creating number ɗaya bayan ɗaya ba tare da kai ka yi creating wannan number da kanka ba. So duk lokacin da kake entering data, kana son data kai kasance as you are entering the data zai dinga ba da data in number, row by row zai dinga ba shi number, ba kai zaka ba shi ba. Shine amfanin wannan auto increment. So this auto increment, akwai bambancin da ake rubuta shi a SQL Server, akwai bambancin da ake rubuta shi a MySQL. So we are going to talk about that now. Akwai even yadda ake rubuta shi a, what do you call it, MS Microsoft Access. Akwai yadda ake rubuta wannan auto increment din. So let me show you how to write it my SQL Server, which we are using SQL Server. So I will show you how to write this auto increment a SQL Server da muke da ita. Number one kenan, yadda ake rubuta wannan auto increment din. After int ɗinka, ka rubuta integer naka, you are going to write identity. Then inside identity sai ka buɗe parenthesis naka ko bracket da muke kira. Inside bracket sai ka sa starting number da kake so ya fara. So your data kana so ta fara by one maybe, sannan kuma number da kake so ta dinga incrementing by each data. So if you write 1 comma 1, it means zai dinga ƙara, after 1 zai dinga ƙara 2, 3, 4, 5, 6. Wannan app da kuka nuna muku, identity in nan, it has to do with only SQL Server. But if you are using MySQL, if you are using MySQL, that is when you are using maybe XAMPP or WAMP or LAMP, you are using MySQL, in order for you to write this auto increment, you need to write auto_increment. That's the auto increment, and by default yana fara daga 1. You don't need to give it a starting number and incrementing number. You don't need that. All you need to is to write auto increment when you are using MySQL. So if you are using MySQL, most of the website inda ake aiki da su yanzu, most of the website da aka create database, za ka suna amfani da wannan MySQL. So you need to use this auto increment a MySQL. So the one da na ce muku a Microsoft Access, su kuma kawai in zaka rubuta auto increment ɗin su, zaka rubuta haka ne kawai without underscore. Just you need to write auto increment. So this is all about auto increment, and inshallah we are going to use this auto increment in most of our examples so that you will see how it works when we start creating tables and when we start entering data, inserting data da sauransu. You will see all that. So understand this auto increment in yanzu, you understand it, you master it, you learn it, and inshallah it will help in the upcoming videos. Nan za mu tsaya cikin wannan video insha Allah, da fata Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.